Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 22. Aira jike da masifa ta miƙe sosai ta ji zafin maganganun Khadija. Cikin ɓacin rai ta ce, alhamdulillah tunda uwa ta auren kuɗi kai. Ki ai na ga uwar taki ta sami mai kuɗin da ta aura. Ina ce ubanki ba shi ba ne Salisu mai wankin hula a bakin titi. Banza yar matsiyata da kika taso cikin tsiya. Kin samu wuri shine har zaki wa mutane iskanci. Banza juya wace ko bari bata taɓa yi ba. Shekara 6 da aure, juya kawai yar matsiyata. Ka san abin da zaka faɗa baka san abin da za a mayar maka ba. Khadija sosai magana Aira ta ƙona mata rai. Kukan kura ce ta kama Aira da dambe ta ce yau zaki sanni kika zaga. Ita ma Aira da ranta a matuƙar ɓace yake. Aiko ta cikin kume Khadija suka hau dambe. Duk da Aira ke cutuwa domin Khadija na da jiki. Amma ƙarfin hali na Aira farcen da ta sa ta yage ta a fuska sai da jini ya fito. Ya Umar ne ya fito cikin tashin hankali ya shiga raba su ya ce me haka? Ba na son iskanci, uban me ya haɗa ku? Da ƙyar samu ya raba su. Dukkaninsu sai huci suke. Khadija ce ta fashe da kukan munafunci ta ce wai baby daga zuwanta ta hawo min gori wai juya bana haihuwa. Ita ma Aira kuka ta fashe da shi ta ce ƙarya take yaya. Ita ta fara zagi na. Wai mami ta yi auren kuɗi ta aure Abba dan ya fi daɗi kuɗi. Ni ma wai Allah ya ƙara da za a yi min auren tsoho. Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Ɗauke Khadija Umar ya da mari don ya san ko me aka ce za ta aikata. Don wulaƙanci iyaye na sa'anninki ne? Yi? Ina ruwanki da harkar gidanmu, na san ko me aka ce za ki yi fiye da haka. Rushewa ce da kuka ta ce shine kamare ni gaban kanwarka, ka goyi bayan ta a kaina ko Umar. Tsaki Umar ya ja sannan ya kalla ya daka mata tsawa. Ke kuma da yake sa ki ta zaki dan da ita wuce mu je. Ya faɗa yana bin hanyar fita. Cikin sauri ta wayar ta bi shi juyowa ta tare da yi wa Khadija gwalo. Za ta taso ta biyo ta ta rugo. A motar ya Umar Aira suka taho suna isa gida ya ce wuce ki shiga ciki zan je na samu abban. To yaya na gode ta faɗa tare da shiga ciki. Idan ta duk yayi jajir. Tarauta Aisha ta ce alhamdulillah ina kika je dikin tada mana hankali. Waje hawayenta sai ta ce gidan ya Umar na je tare muke da shi yana ɓangaren Abba zai ba shi haƙuri. Ajiyar zuciya Aisha ta sauke ta ce ai na zata wani wajen zaki. Ina mami tana ɗakin ta. Cikin sauri yara ta nufi ɗakin tana zuwa ta same ta a gado sai riska kuka take. Amir na kanta shi ma yana kuka. Ita ta fara shiga tashin hankali. Fadawa jikinta Aira ta yi ta ma ta fashe da kuka. Cikin su ba mai lallashin wani. Mama ce ta shigo da kai ta lallashe su ta ce haba Rahama. Kamar yarinya? Tana zufa ake baki haƙuri ko ita Airan bata yi kukan da kike yi ba. Ƙara tayar mata da hankali kike yi, ke da za ki kwantar mata da hankali. Haba yaya, wallahi dole na yi kuka kawai Alhaji ya cuce ni ya zalunce ni. Aure fa zai mata da kuma sa'an shi. Kwata-kwata ya kashe rayuwar 'yata. Ta faɗa tana kuka. Cikin kuka yara ta ce mami wallahi ni na san abbana ba zai yi min auren dole ba. Yanzu ma tare muke da Umar yana wajen abban yana ba shi haƙuri. Na san kila ya hakura. Kallon ta mami ke ta ce duk ba ke kika ja ba, duk yanda nake nuna miki. Amma kika ki ganewa, shi Umar ɗin gidan shi kika je, imani har muka yi fada da matar shi. Ta fada tana sa kuka. Fada kuma mama da mami suka fada nan Aira ta kwashe komai ta fada musu. Sosai ran mami ya ɓaci. Amma ta danne mama ko fada ta shiga yi sosai, ta ce za ta ci ubanta tunda yake gidan matsiyata ce. Zan nuna mata fushi na sannan kin yi min daidai da ke goranta mata tunda ita ba ta da hankali. Mami ko cewa ta yi ai inda sabo na saba da jin maganganun su. Har yanzu mutane ba sa duba aure da haihuwa ya fi gaban wasa. Wani baya haihuwar ɗan wani. Komai rubutacce ne amma ba komai. Ai akwai Allah tun na basu da Allah. Bangaren Umar ba irin magiyar da yaya Umar bai yi wa Abba ba akan ya janye maganar na amma yaki ya ce ya gama yanke hukunci. Har tara Umar yana abu dai daga ƙarshe sai tafiya ya ko ciki bai koma ba. Dan baya son ya suke cikin tashin hankali.
Ranar Aira ɗaki ɗaya suka kwana da su Aisha. Kuka ta ringa riska. Su kuwa suna lallashin ta har ƙarfe 12 tana kuka ga kanta da ke mata ciwo. Da kira Aisha ta rungume ta ringa lallashin ta tana shafa bayanta. A haka har wahalallen bacci ya kwashe ta. A hankali Aisha ta kwantar da ita. Tukunna ita ma ta kwanta gefen ta cike da tausayin yar uwar tata. Dan ta san Abba baya magana biyu. Washe gari aka Aira ta tayi sukuku. Kallo dai za ka yi mata ta baka tausayi, lokaci guda har ta rame. Ba irin yadda ba yi da ita ba kan ta ci abinci. Amma ta ƙi. Har dure Aisha ta zo za ta yi mata amma ta cije. Haka ta yi na har dare bata ci komai ba. A kwance ta yi na ɗaki, tunanin Arman ya ki barin kwakwalwarta. Ya ma zai ji idan ya ji wannan mummunan labarin? Shi ya fi damunta. Sai da dare mami ta ji har ɗakin da take kamar za ta yi kuka, ta ce, "Ki tashi ki ci abinci don Allah Aira. In ba so kike hankali na ya ƙara tashi ba. Wani abun ya same ki." Aira da har ta gaji da kukan tashi ta yi dafa da kanta da ke tsananin sarawa sai hawaye take. Ta ce, "Mami, ba zan iya ci ba ne don Allah. Mami, ki ba Abba haƙuri ya janye auren nan, ji nake kamar zan mutu." Rungume ta mami ta yi, ta ma tana hawaye, sai sauri ta goge. Dan son kwantar mata da hankali ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Yanzu haka inna na wajen shi, kuma Halima ma ta kira shi, suna can suna ƙoƙari. Zai janye insha Allah, amma ki ci abinci kin ji yar kirki." Goge hawayenta a rage cikin muryar da ta gaji da kuka ta ce, "Allah ya sa ya yarda." A bakin mami ta dinga bata abincin har ta samu ta ɗanci. Sai sannan hankalin mami ya ɗan kwanta. Ita ta taimaka mata ta yi sallah. Har isha'i tukunna ta kwantar da ita don ta ji jikinta da zafi. "Ki yi bacci don Allah." Gyaɗa mata kai sai ta ce, "To mami." Kallon Aisha mami ce ta ce, "Ki shirya, mijinki ya zo za ku tafi." "Mami, ba zan iya tafiya ba, ai na wannan halin, please ku ce mishi ya bari sai gobe." "A'a Aisha, ba za a yi haka ba. Shiryawa za ki ki tafi goben sai ki dawo tunda ba wani abun ake ba. Mijinki kar ya ɗauke mu ƙananan mutane." Aisha ce ta goge hawayen tausayin yar uwar ta ta tayi ta sanya hijabin. Zuwa ce ta rungume Aira ta ce, "Kar ki sa damuwa ranki please sister. Ki yi bacci, gobe zan dawo kin ji? Ki mun alkawari." Gyaɗa mata kai Aira ta daga kwancan hawaye na bin gefen gidanta. Ba dan taso ba Aisha ta koma gidanta cike da tunanin da kuma tausayin yar uwar tata. Mami ko tashi ce ta nufi ɗakin ta, ita ma cike da tausayin yar tata. Aira ko har ɗaya bacci bai ɗauke ta wajen ƙarfe 3 kallon gefen ta tai. Ta ga amma ce kwance tana bacci. Tashi ce tare da shiga banɗaki ta ɗauro alwala. Tana fitowa ta sanya hijabi nan ta tada sallah. Salloli take yi sai roƙon Allah take akan Allah ya lalata wannan abun. Karo na farko kenan da Aira ta shiga tashin hankalin da har ta tashi cikin dare ta ƙiyamar laili. In ba da azumi ba idan sun je tahajjud har asuba tana sallah. Sai bayan asuba bacci ya kwashe ta akan sallaya. Ba ma ta sani ba sai da safe mami ta shigo dan ba ta breakfast ta ganta kwance ƙasan sallah da hijabi. Amma da ta fito daga banɗaki ta tambaya ta ce, "Ya na ganta ƙasa kwance?" "Wallahi mami, kwana ce tana sallah. Ina jin ta cikin bacci, to bayan asuba ne baccin ya kwashe ta, shi yasa ban tashe ta ba domin ta samu bacci." Girgiza kai mami ke ta ce, "Allah mai iko, kenan Aira ce da sallar dare. Allah ya amsa miki abin da kika roƙa," mami ta faɗa tana barin ɗakin ta nufi ɓangaren Abba. Zaune ta same shi yana jan tarbi, sai da ta jira ya gama ta gaishe shi bayan ya amsa. Hawaye ta fara ta ce, "Don Allah abun su ka yi haƙuri ka janye magana auren nan. Wallahi yarinyar nan za ta shiga wani hali, ka tausaya mata." "Ba za ki gane ba ne Rama, na fi ki sanin abin da nake. Idan na zuba wa yarinyar nan ido, wallahi abin kunya za ta ɗauko mana, ke uwa ce. Ki yi mata addu'a kawai Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ba wai ki riƙa zuga ta ba." Cikin muryar kuka mami ta ce, "To tun da zargin su kake, abban su ka bari su auri juna mana. Ita da shi, tunda kana zargin sun san juna a waje. Kaga in ma sun yi auren can su karata asiri ya rufu. Amma dan Allah kar ka aura mata so wannan, ka bar ta ta auri wanda take so." Baki abu ya ce, "Ki tashi ki ban waje in dai akan maganar wannan ce. Har abada in dai ni na haife ta ba zan taba aura mata Mujahid ba. Akan idan ki wata irin magana ce ubanki bai faɗa mana ba.
Har cewa yayi in dai na isa da 'yata na raba su, sannan ya mace ke abun kunya ba ɗa namiji ba. Wani irin maganganu masu ciwo ne bai faɗa mun ba a kanta. Shine kike zancen wani ba su auri juna? Kar ki ƙara zo min da wannan shashancin. Aure ne an riga an sanya, gwara ma ku fara shiri. Tashi mami ce cikin fara ta ce to dan kaga muna bin ka lakwalakwa kar ka fasa ɗin mu zuba mu gani. Ni ko Allah ban ga wanda zai yi wa 'yata wannan auren ba. Allah ya kai mu lokacin sai mu ga ta yadda za a ɗaura wannan auren zalunci. Wannan ai zalunci kake, kai ba a isa baka haƙuri ka hakura ba. Allah ba za a yi auren ba in dai ni na haifa Aira. Ai ba yarka ba ce kai kaɗai, bare ka yi iko da ita kai kaɗai. Ni ma ya ce kuma ni na sha wahala haihuwarta har da za a dinga min iko a kanta. Ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Tsaki Abba ya ce kar ki samun ciwon kai da safen nan. Mai ƙaramar ƙwaƙwalwa kawai, har yanzu kwakwalwar yara gare ki. Wallahi shirman da zaki ko Haidar ɗinki na biyu baya yi. Dan ta farkon ma irin kanki ta yo, shi yasa take bani matsala. Duk maganar ta zo bakin ki kin dinga faɗa min kamar ba mijinki ba. Wallahi in ban da ke ce da babu wacce ta isa ta min abin da kike min na ƙyale ta. Amma ke ba kya gani, ganin ki ma ke ake cuta. Yanzu wannan abin da kike yi shi zaki koya wa yarki da ta yi wa mijinta? Tsaki mami da za ta ce ai dama ka saba ce min mai karamar ƙwaƙwalwa. To wannan karan zaka ga aikin karamar ƙwaƙwalwa. Tana gama faɗa hakan fu ta fice daga ɗakin. Tana koma ɗakin da ta kira Mama Halima tana kuka ta ce yanzu Halima haka za mu zuba ido abin nan ya faru. Wallahi yanzu haka daga wajen shi nake, na je mai da lallama. Amma ƙarshe ma ba da arziki muka kwashe ba. Yanzu ya zani ya Halima? Da yake Mama Halima ce ta ba ta wannan shawara. Numfasawa mama ta yi ta ce to ni yanzu wallahi kaina ma ya kulle. Ban ma san ya za mu kullo wa yaya ba. Ni ma fa da na kira shi ba irin magiyar da ban mishi ba. Amma ya murje ido. Yanzu yanda za a yi kawai ki haƙuri mu zuba wa sarauta Allah ido. Sannan ita kuma mama na ki lallaɓe ta ki ce mata kun yi magana da shi ya ce ya janye. Dan a kwantar mata da hankali kar ta shiga wani hali. Goge hawayen ta mami ke ta ce to shikenan Halima na gode. Bari na ce mata hakan. Sai wajen azahar lokacin Aira ta tashi, tana tashi ta ji sauƙin ciwon kan nata, wanka ta je tana fitowa mami ta shigo da abinci. Sai da mami ta ɓata fuska tukunna ta yarda ta ci abincin. Cikin lallashi mami ta ce ki kwantar da hankalinki mama na, mun yi magana da shi kuma ya ce zai hakura amma sai ya ga nutsuwarki. Har zuwa lokacin ki kwantar da hankalinki kin ji. Cike da farin ciki ya ta ɗauko ta ce mami da gaske? Kiɗa mata kai ta ce da gaske mana. Alhamdulillah Aira ta faɗa tare da rungume mami ta ce na gode mami. Allah ya tsinduma ki a aljanna, ni kuma insha Allah zan kiyaye, na gode. Gaskiya mami kin cika uwa ta gari, Allah ya saka miki da alkhairi. Murmushi mami ki ta ce amin, yanzu ki kwantar da hankalinki ki dinga bacci. Kina cin abinci kin ji? Gyaɗa kai Aira ce tana murmushi ta ce insha Allah mami. Ashe addu'a ta ta amsu. Murmushi kawai mami ta zuciyar ta ce tukunna dai. Tun daga rana Aira ta ɗan kwantar da hankalinta take cin abinci amma walwalarta ta ki dawowa. Tana waya da Arman akai akai ta kasa faɗa mishi abin da ke faruwa. Abba ko dabara ya yi wa Aira. Ya tura inna Umara don ya san halinta haka za ta. Ya san halinta. Haka za ta cewa don ba ita ta haife shi ba shi yasa baya jin maganarta. Yaya Umar ko tuni ya koma wajen aikin shi tare da matar shi. Dan ya ce ko bikin ba zai zo ba. A haka har aka yi sati 3. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.